Da ya bayyana a cikin garin Zaria mai suna Sheikh Usman Riji-Riji, wanda aka fi sani da Atalili a Taga Zuci. Wannan bawan Allah, Allah bayyanar da shi a ɗan tsakanin nan ta dalilin wasu sahabbai da yake ambato waɗanda ba na Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, sahabbai ne na Shehu Ahmad Tijjani. To babu shakka malamai na ta magana a kansa, sai muka dubi nassin Alƙur'ani da Allah madaukakin sarki ke cewa: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in.
أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan mai labari ya zo da labari, Allah ya ce fatabayyanu, ai fatasabbatu li alla tusibu nadimina ala ma fa'altum. Ku tabbata akan bincike, li alla tusibu nadimina ala ma fa'altum. To babu shakka na je na ziyarce shi, kuma mun ɗauki tsawon lokaci mun yi maganganu tare da shi, har ya ɗauko min waɗannan littattafai mai suna Raf'un Niqab, volume 4 ne, bayan Kashful Hijab da ya ɗauko mini. Mun yi maganganu gaskiya. To lillahi wa rasulihi, akwai wasu ababe da na gani a kansa. Abin da na gani a kansa, kai ma idan kana so, shi wannan Malam Usman Rige-Rige, ƙofar sa buɗe take, kai ma sai ka ziyarce shi. A matsayina na ɗan Zaria, a matsayin shi na ɗan Zaria, wala ko a wace ƙasa yake zo da waɗannan sahabbai, zan iya bin shi in ji ba'asi, ballatana garinmu ɗaya. To kuma na je ya bani littattafan, na kuma gansu. Daga ƙarshe har ni ma ya bani ɗariƙar, kuma ni ma na daure na bashi Izala. Yawwa, ya ban ɗariƙa, ni ma na bashi me, domin kowa abin da yake da shi shi yake bayarwa. Yawwa, shi ɗariƙar yake da ita, ni kuma me nake da ita? To duk an ba juna. Eh, duk an ba juna. To na sani cewa akwai abubuwa da za su biyo baya. To muna shirye da duk abin da zai biyo baya kan wannan ziyara. Ni na san me nake yi, kar ku manta mai shari'a ne ni, alƙali ne ni, I know what I'm doing. Na san me nake yi, na san me nake yi, na san me nake yi. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ɓata ya ba mu ikon guje mata. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu.